Da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji shugaba Trump ya ci ciki Vladimir Putin na Rasha a wani salon kalmomi masu ƙarfi da ba a saba ji ba. Hare-haren Isra'ila na ci gaba da laƙuma rayukan gwamman Falasɗinawa har da yara a Gaza. A jihar Tarabar Najeriya an waye gari da zaman makoki cikin zulumi sakamakon kisan mutane sama da 40 a rikicin manoma da makiyaya.
Ana cikin halin tashin hankali, mutane suna ɗarɗar, babu bacci da yawa, wasu suna garin Karim, wasu kuma sun gudu zuwa Jen.
Muke zama mun kai 1,700. Zama ba wurin kwanciya, ga yunwa.
Ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun buƙaci majalisa ta fito ta yi bayanin yadda ake kashe naira biliyan 5 da ta ware a kasafin kuɗin 2025 domin gudanar da aikin sa ido.
Odito na ƙasa ya dace a ce duka rahoton ɗinsa ina kawo irin bayanai-bayanai na abin da ke faruwa a majalisa. So dole ne a tashi a ɗan yi gyara a kwastarima a tabbatar da kan cewa an rage cuwa-cuwa a cikin tafi da harkar gwamnati.
Ƙawancen ƙasashen yankin Sahel na IES ya ɗauki matakin kafa bankin saka hannun jari da ci gaba. To amma kafin waɗannan da masu rahotannin zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya, sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Trump ya soki Vladimir Putin a wani salon kalmomi masu ƙarfi da ba a saba ji ba, inda yake bayyana shugaban na Rasha a matsayin wanda ke nuna rashin hankali. Shugaban na Amurka na waɗannan kalamai ne sakamakon hare-hare da ruwan bama-bamai da Rasha ke yi akan Ukraine babu sararawa. Mr. Trump ya ce shugaba Putin na kashe mutane ba gaira ba dalili, don haka yana duba yiwuwar sake kakaba Moscow sabbin takunkumai.
President Trump seemed to have lost patience with the Russian.
Wakilar BBC ta ce da alama shugaba Trump ya soma gajiya da Rasha domin ya gargaɗi Putin cewa idan ya ci gaba da yunkurin mamaye ilahirin Ukraine to tabbas ƙarshen Rasha ya zo. Hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense a Gaza ta ce Falasɗinawa 20 aka kashe a hare-haren Isra'ila da suka fada kan wata makarantar da 'yan gudun hijira ke mafaka a zirin.
An intense fire engulfed the school after it was
Wakilar BBC ke bada labarin yadda aka ga gobara ta tashi a ɗakunan karatu. Gawaki mutane da dama sun ƙone ƙurmus, ciki har da yara a wani bidiyo. Akwai kuma gwamman da suka jikata da waɗanda suka samu munanan ƙuna. Jami'ai na kuma cewa akwai kuma wasu mutum huɗu da suka mutu sakamakon fadawar makaman da ake jefawa a gidansu da ke tsakiyar zirin Gaza. A jiya Lahadi sojojin Isra'ila suka sanar da cewa burinsu a yanzu shine mamaye kusan kashi 75 cikin 100 na Gaza. Shugaban wata ƙungiya da Amurka da Isra'ila suka amince ita ɗaya tilo ta riƙa shigar da kayan agaji Gaza ya ajiye aikinsa. Jake Wood ya ce a bayyane ke karar cewa ana son amfani da gidauniyar da yake shugabanta ta tallafawa Gaza domin cimma wasu muradai na daban da kuma rabon kayayyaki marasa inganci, wanda hakan ya saba dokar ayyukan jin kai da ba da taimako. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya dai na zargin ana son amfani da gidauniyar a matsayin wani makamin yaƙi. Mr. Wood ya buƙaci Isra'ila ta faɗaɗa damar da take bayarwa na shigar da kayan taimako Gaza. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ce ya baiwa Tarayyar Turai ƙarin wa'adin wata guda ta yanke hukunci kan yarjejeniyar kasuwanci domin kaucewa fuskantar sabbin takunkumansa.
On Friday, we heard from President Trump and threatened.
Wakilar BBC ta ce a ranar Juma'a muka ji Mr. Trump ya barazana lafta musu ƙarin harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da ake kaiwa Amurka daga Turai. Amma bayan tattaunawa ta waya da shugabar gudanarwar hukumar Turai Ursula von der Leyen, Mr. Trump ya ce ya tsawaita wa'adin zuwa watan Yuli domin ba da damar cimma yarjejeniya. Ms. von der Leyen ta shaidawa kafofin sada zumunta ko ta shaida kafofin sada zumunta cewa Turai na son cimma yarjejeniya kuma a shirye take ta zurfafa tattaunawa. Amma idan dai ana son a gamsu ko a samu gamsuwa to dole a ƙara musu lokaci. Daban dubatar al'umma sun taru ɗauke da kendira domin juyayin cika shekara 5 da kisan da aka yi wa ba'amurken nan bakar fata George Floyd wanda ɗan sanda ya aikata a Minneapolis. 'Yan uwansa sun alkawarta ci gaba da gangamin neman tabbatar da adalci a wariyar launin fata duk da yanayin da na siyasa da aka tsinci kai yanzu haka a ƙasar Amurka. Kanin Safilo ne ya ce ba za su taɓa karaya ba. Mutuwar Floyd ta haifar da gangamin Black Lives Matters, wato rayuwar bakar fata na da muhimmanci, domin shawo kan matsalar kyamar jinsi. Sai dai shugaba Trump na ɗauka matakan da suka ci karo da wannan manufa a Amurka, inda yake soke shirye-shiryen daidaito a gwamnati da jami'o'i da kuma hukumomin shari'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To za mu soma rahotannin namu ne da batun hare-haren da Rasha ke kaiwa Ukraine, inda shugaban Amurka Donald Trump ya ce bai ji daɗin abin da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ke aikatawa ba bayan manyan hare-haren da Rasha ke kawai Ukraine har yanzu. Cikin jawabin da ya da ɓacin rai ya ce abin da Putin ke aikatawa san ba daidai ba ne kuma rashin hankali ne. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Aisha Sharif Baffa.
Tun da farko shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce shirin da Amurka ta yi akan hare-haren baya-bayan nan da Rasha ta kai kamar karfafawa Putin gwiwa take. Inda ya buƙaci a ƙara matsawa Rasha lamba kan ta daina abin da take tare da sanya mata takunkumai masu zafi. Akalla mutum 12 aka kashe yayin da aka jikkata wasu gwammai a Ukraine a wasu hare-hare da Rasha ta kai da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami cikin dare. Waɗannan na cikin hare-hare mafi muni da Rasha ta kai a cikin dare guda. A safiyar yau Litinin ma an ji karar gargaɗi akan hare-haren da ke tafe a yawancin yankunan Ukraine. Akalla mutum uku aka raunata, ciki har da wani yaro, a arewa maso gabashin birnin Kharkiv, a cewar magajin garin yankin. Da yake magana da manema labarai a New Jersey a daren jiya, shugaba Trump ya ce.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to
Ya ce yana kashe mutane da dama, ban san irin abin da ke faruwa da Putin ɗin da na jima da sani ba. Yana aikata hari da makaman roka a birane da dama, sannan kuma yana kashe mutane. Gaskiya bana jin daɗin abin da yake yi samsam. Ko da aka tambaye shi ko yana duba yiwuwar ƙarawa Rasha takunkumai, sai Trump ɗin ya ce ko shakka babu. Dama dai shugaban na Amurka ya sha nana ta ɗaukar matakin hakan, to amma bai yi ba. Shugaban na Amurka ya kuma soki shugaban Ukraine ma, inda ya ce baya yi wa ƙasarsa adalci bisa la'akari da irin abin da ke faruwa a Ukraine ɗin. Duk da cewa ƙawayen Ukraine na shirin ƙara ƙaƙabawa Rasha takunkumai, Amurka ta ce ko ta ci gaba da ƙoƙarin ganin an tattauna domin samun zaman lafiya a Ukraine, ko kuma ta yi gaba abinta idan har babu wani ci gaban da ya biyo baya.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To a Najeriya ma batun kisan ne, inda al'ummar jihar Taraba ke ci gaba da makoki bayan hallaka mutum sama da 40 sakamakon rikicin makiyaya da manoma da ya faru a ƙarshen makon nan. Rikici a yankin Karim Lamido ya tilasta ɗaruruwan mutane gudun hijira, kuma mutanen yankin sun ce suna cikin hali na zaman ɗarɗar sakamakon fargabar a kawo musu hari. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar garuruwan Mungalalau da Mungadosa da ke yankin ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar Taraba sun ce suna cikin ɗarɗar tun bayan rikicin da ya barke a tsakanin makiyaya da manoma a yankin, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum sama da 40. Wani mazaunin garin na Mungalalau ya ce fiye da rabin mutanen garin nasu sun tsere saboda fargabar rashin sanin abin da kaje ya zo, sannan kuma akwai wasu da ke kwance a asibiti suna karɓar kulawar likita.
A rikici na baya-baya ɗin nan ya afko a Munga Doso da kuma Munga Lilau, wanda an samu mace-mace rai, kai mass burial na mutum wajen 47. Akwai mutane kaman wadda ni na tabbatar mutum ya kai ɗaya zuwa uku wadda suna karɓan jinya in a garin Karim.
Me ya sabbaba rikicin?
Rikicin ta faru da farko a gefen Bandawa tsakanin makiyaya da manoma ne akan maganan isha gona. So daga can rikici din da yake muna maƙwabtaka ne na ƙauyuka ɗin, sai abun ya escalating ya fara shafan su ƙauyuka kamar Munga Doso da Munga Lilau wanda suna kusa-kusa da ita Bandawa ɗin.
To kamar wani hali ake ciki yanzu a garin?
Gaskiya ana cikin halin tashin hankali, mutane suna ɗarɗar, babu bacci da yawa, wasu suna garin Karim cikin asalin headquarter na local government ɗin, wasu kuma sun gudu zuwa Jen.
To kamar yanzu akwai jami'an tsaro ne a garuruwan duk da su amma mutane ke barin gari?
Jami'an tsaro suke su kalila ne, ba za su iya kare rayukan mutane duka ba, shi ya sa mutane suna gudun hijira.
Shi ko wannan mutumin da yanzu haka ke gudun hijira ya shaida min halin da suke ciki.
Bayan faruwa wannan lamari a Munga Doso, yanzu ana zaman ɗarɗar, ga mu kuma a ma zama ma a saye muke mu ma. Muna zama a primary school na Jaka Primary School Jen. Inda muke zama mun kai 1,700. Zama ba wurin kwanciya, ga yunwa, ba abin da dai zai maka daɗi, kai ma ka san dan gudun hijira duk inda ya samu kanshi ba bacci.
Shi ma dai wannan mutumin da yanzu haka shi ma yake hijira a gidan wasu 'yan uwansa kiraye ga hukumomi a jihar da suka musu ɗauki.
Mun rasa abubuwa da yawa, gashi mun zo mun zanna, musamman abin da muna fuskanta yanzu akwai yunwa. Abin da ya fi damu shine Fatan mu fa mu samu zaman lafiya ne, abin da mu yana damun mu da zaman lafiya babu, kullum hankalin mu a tashin nan.
Tun dai faruwar lamarin, gwamnan jihar ta Taraba Agbu Kefas ya yi Allah wadai da faruwar lamarin, yana mai cin alwashin ɗaukar mataki kan lamarin. Wannan da yana zuwa ne makonni da wasu 'yan bindiga suka halaka wasu manoma biyu a garin Bandawa da ke yankin ƙaramar hukumar ta Karim Lamido jihar ta Taraba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To rundunar 'yan sandan jihar Taraban ta tabbatar da faruwar lamarin, amma 'yan sandan sun ce mutum 30 aka kashe, ko da yake ana ci gaba da neman gawawwaki. Kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP James Lashin Saminu ya yi wa Awal Janyau ƙarin bayani.
Jiya dai an kai attack a Karim Lamido tsakanin Fulani da manoma.
Mutum nawa aka kashe a rikicin?
Mutane 30 ne, amma dai a yanzu akwai wani gawa da ake nema gaskiya. Mutane ma suna tare saboda jiya shi kwamishina ɗan sanda ya ji labarin attack ɗin, da ni da shi da deputy commissioner operation mun je wajen, amma a yanzu akwai wasu gawa da still ake nema.
To kamar misali lokacin da rikicin yake faruwa, wani zai mamaki a ce babu jami'an tsaro ne kila da ba a kai ga samun hasarar rayuka haka ba.
Kasan wajen babban waje ne, sannan kuma an ba da lambobin DPO da kuma mutane, akwai sojoji, akwai civil defense, an ba da number lokacin da suka kira sannan a isa wajen can. Gaskiya wannan abu ya riga da ya faru. Major problem shine reprisal attack da yake faruwa nan ne. Sannan kuma su samu lambobi su DPO da sojoji, saboda in abu ne na faruwa ko kuma ana tunanin in ma zai faru ya samu a yi kira. To wani lokaci ina ganin kiran ya kamata a yi shi da wuri.
To kamar yanzu wani abu ne kuke yi na kaucewa sake aukuwar irin wannan al'amari da har ya kai ga kisan mutane da dama?
Ok, kamar da ya jama shi kwamishinan ɗan sanda CP Emmanuel DK Simon jiya da ya je wajen nan mun tafi da additional manpower.
Kun tafi da ƙarin jami'an tsaro kenan.
Yes, an kara mutane conventional police, an kara mutane daga tactical squad, an sake kara mutane mobalawa. To su kwantar da hankalinsu.
Amma mutane na cewa kusan suna zaman ɗarɗar yanzu haka, har suna gudun hijira, sun gudu ƙauyukansu, sun samu wasu makarantu sun fake.
Kamar yadda na gaya maka, an kara manpower. Nan ban jami'an tsaro da yake wajen nan yanzu kai na ganin zai isa duk wani karaman kauye ko hukuma a ƙarƙashin Karim Lamido. Wani ganin zai iya taimakawa. Saboda akwai wasu waje da dama ba wai sun experiencing attacking nan ba. Sai aka ɗan focusing akan inda yake da damuwa sosai. Sannan kuma sai aka take advantage ana attacking wasu saboda ƙarancin manpower, amma yanzu an kara manpower.
Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Taraba kenan ASP James Lashin Saminu. To ƙungiyar tuntuɓa ta siyasa a arewacin Najeriya wadda kuma ke jagorantar haɗakar jam'iyyun adawa a ƙasar ta ce har yanzu ba su tsayar da jam'iyyar da za su shiga ba domin ƙalubalantar jam'iyyar APC da ke mulki a ƙasar.
Da dama da za a sanar da jam'iyya na haɗaka tun ranar 20 ga watan nan. Aka zo mitin sai mutanen SDP suka shigo, wato Nasiru El-Rufai. So SDP suka ce su ma a haɗa su mana a cikin wayannan jam'iyyar da ake dubawa wanda za a yi adopted. Shine aka ce to an ɗauke wannan announcement da sati ɗaya.
To za mu ji ƙarin haske cikin shirinmu na hantsi. Har yanzu kwamitin da ya shafi siyasa a wani lokaci kan 'yan majalisa ne a Najeriya. Ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun nuna damuwa kan kuɗi naira biliyan 5 da suka yi zargi majalisa ta ware a kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025 a matsayin na aikin sa ido ga ayyukan hukumomi. Ƙungiyoyin sun ce kuɗin sun wuce a hankali. Wannan kuma na zuwa ne bayan zargin majalisar tarayya da yin cushen sama da naira tiriliyan 6. Zargin da majalisar ta musanta. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Ƙungiyoyin farar hular a Najeriya sun ce duk da cewa aikin 'yan majalisar na sa ido ga kasafin kuɗi da ayyukan gwamnati don tabbatar da gaskiya da adalci da kaucewa rashawa abu ne mai kyau. Amma a cewarsu naira biliyan 5 da aka ware domin aikin majalisa na sa ido ya wuce hankali, la'akari da cewa hukumomin gwamnati ne ke ɗaukar hidimar ayyukan na sa idon. Awal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC da ke bibiyar ayyukan 'yan majalisun dokokin na Najeriya.
Kuɗaɗen da muke gani yanzu an ke warewa gaskiya ba kuɗaɗe ne na da yake ya yi daidai da hankali da kuma irin aikace-aikacen da ya dace a ce an yi ba. Saboda gaba ɗaya ma in an je oversight ɗin ma babu wani bincike da ke.
Ake gabatar da shi kamar rahoto na tabbatar da kan cewa an gano wasu kurakurai ko kuma an gano abin da yake ya dace domin a kawo gyara ko a dokance. Shi ne muke kira da 'yan majalisa kan cewa aikin su muhimmanci, ina da muhimmanci, ina da amfana da ƙasa ga demokradiyya. Saboda haka amana za su ɗauki wannan aiki, kuma mu mun yadda cewa dole ne a tanadar wa majalisa iya kuɗaɗe na hankali da za su yi aikace-aikacen su ba tare da an gurɓata su ba, ba tare da an kawo son rai a cikin al'amarin da suke ba.
Honorable Abubakar Cika Adamu tsohon ɗan majalisar tarayya ne daga jihar Kaduna. Ya ce kuɗin da ake cewa an ware naira biliyan 5 na aikin majalisar na sa ido a hukumomi ba laifi ba ne idan aka yi la'akari da girman kasafin kuɗin na Najeriya. Sai dai shi ma a cewarsa hukumomin gwamnati ne ke yin hidima da 'yan majalisar.
Sai majalisa ya kamata ta ɗauki nauyin kansu in za su tafi. Amma abin da ke faruwa, nauyin suke ɗora ma waɗanda suka je nema, suka je su duba su. In ma da biliyan 5 ɗin aka tsaya, za a yi amfani ita da gaskiya oversight, da sai in ce ma ba matsala, saboda in ka ɗauki biliyan 5 ƙasa za ka biyo aikin da aka yi ta tiriliyan kusan 50 ko 20 ko 10, kaga wani abu ne nan. To amma a tsarin sanin da na sani, ma'aikatun nan suke biyan kuɗin oversight. To kaga ai ido da ba mudu ba, amma ya san kunya. Idan har zan ɗauki nauyinka da bai zama mun wajibi ba, bai cikin budget ɗina, ka zo ka duba ni, in ɗauki kuɗin jirgin ka, in baka wajen kwana, har ma in baka wani abun hasafi, ba abin da zaka iya rubutawa a kaina. Shi yasa kake ganin duk wani oversight a ƙarshe takan zama ba doki shayi ne kawai, ba ta da amfani.
Ƙungiyoyin na farar hula dai a Najeriya sun buƙaci majalisa ta fito ta yi bayani da kuma kare kanta kan zargin da suka yi. Kamar yadda Awal Musa Rafsanjani ke cewa.
Yanzu sai a nemi majalisa ta yi bayani, ta 'yan ƙasa bayani kan me ta yi da kuɗin, me ina aka je aka kai aka yi amfani da waɗannan kuɗaɗen. A auditor na ƙasa ya dace a ce duka rahoton ɗinsa ina kawo irin bayanai-bayanai na abin da ke faruwa a majalisa. So dole ne a tashi a ɗan yi gyara, a kwastarima, a tabbatar da kan cewa an rage cuwa-cuwa a cikin tafi da harkar gwamnati da aikace-aikacen gwamnati.
Tun a watan Fabrairu ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa kasafin kuɗin na 2025 hannu bayan amincewar majalisa. Kuma majalisar tarayyar ta yi watsi da dukkanin zarge-zargen da ake yi na cushe da arin gizo bayan rahoton ƙungiyoyin da ke sa ido kan kasafin kuɗin a makon da ya gabata. A Najeriya dai duk shekara batun cushe ko ma ware makudan kuɗi ga wasu ayyuka a kasafin kuɗin ƙasar na haifar da cece-kuce. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 13 a Najeriya, 6 saura minti 13 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin akwai labarin wasanni. Ƙawancen ƙasashen yankin Sahel na AES ya ɗauki wani mataki a yunkurin ƙasashen na samar da 'yanci a fannin tattalin arziki, inda ya samar da kafa bankin saka hannun jari da ci gaba. An cimma matsayar ne a taron ministocin da aka gudanar a birnin Bamako. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Samar da bankin saka hannun jari a yankin da aka kira da Bankin Ƙawance don Zuba Jari da Ci Gaba, BSID IOS, wata muhimmiyar hanya ce ta haɓakawa da kuma samar da kuɗin tsara ayyuka a sassa masu mahimmanci na yankin. BSID IOS za ta gudanar da ayyuka irin na tattara kuɗi don tallafawa haɓaka muhimman abubuwan more rayuwa dangin su makamashi, sufuri, ayyukan noma da masana'antu, da kuma shirye-shiryen ƙirƙira fasaha da sauransu, ta hanyar inganta zuba jari a tsakanin Afirka da kuma iyakance amfani da jarin waje. Wannan cibiya dai wani ɓangare ne na dabarun karya hanyoyin hada-hadar kuɗi da aka gada tun bayan mulkin mallaka. A cewar shugabannin ƙawancen na IOS, samar da wannan bankin na BSID IOS ba shawara ba ce ta siyasa kaɗai, amma kuma wani mataki ne na dabarun magance ƙalubalen tattalin arziki na ƙawancen. Wannan buri ya yi daidai da shirye-shiryen IOS na baya-bayan nan, musamman ficewa daga tsarin kuɗin sefa da kuma neman kuɗin bai ɗaya. Har ila yau, bankin zai iya zama mai samar da haɗin gwiwa mai zurfi a fannin tattalin arziki da tallafawa harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen uku da ƙarfafa sassan samar da kayayyaki na cikin gida. Samar da bankin na BSID IOS yana nuna alamar Bayyanar sabon tsarin ci gaba bisa haɗin gwiwar yanki da juriya. Sai dai a cewar ƙwararru a fannin hada-hadar kuɗin na IOS, wannan mataki na iya shelanta samar da wata cibiyar hada-hadar kuɗi ta Sahel mai cin gashin kanta, wacce za ta iya yin takara da manyan cibiyoyin nahiyar da kuma zama abin koyi ga sauran ƙasashen Afirka masu neman 'yancin kai. Ta hakan ne kuma suka bayyana bankin na da AES Sahel a matsayin saƙo mai ƙarfi ga duniya. Wannan taron dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar ke fuskantar ƙalubale irin na tsaro bayan da hukumomin yankin suka yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko yawo, domin kafa ƙawancen yankin Sahel a watan Satumba 2023. Da yawan al'ummar aka kiyasta a miliyan 78, ƙasashen uku sun ƙudiri aniyar mayar da wannan ƙawancen zuwa wata hanyar samar da ci gaba mai ma'ana da kuma abin dogaro da kai. Wannan mataki na zuwa ne washegarin tattaunawar farko da aka yi a Bamako tsakanin ƙungiyar IOS da ECOWAS dangane da sharuɗan zama tare a nan gaba.
A gaida Cima Ilai Sufu da wannan rahoton. To a cikin watan Oktoba ne ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru, yayin da rikicin da ba a gama warware shi ba ya sake kunno kai akan iyakokinta. Kusan shekaru 10 yankuna biyu na ƙasar da ke magana da harshen Ingilishi na fama da tashin-tashin hankulan da suka yi sanadiyar rayukan sama da mutane 6,000 tare da tilasta dubin dubatar mutane barin gidajensu. Blaise Eyong, wanda ke bibiyar rikicin tun lokacin da aka fara tashin hankalin, ya aiko mana da wannan rahoton da Umar Shehu Elleman ya fassara. Sai dai BBC na gargaɗin cewa wannan rahoton ya ƙunshi bayanan tashin hankali da wataƙila ya sanya masu sauraro damuwa.
A cikin shekarar 2021, Johnson Mabiya ya yi bulaguron aiki a ɗaya daga cikin yankuna masu magana da harshen Ingilishi na Kamaru. Aikin gwamnatin ƙasar ne ya kai su yankin. Bai koma gida ba, ba a sake jin ɗuriyarsa ba.
I was calling his line, but he wasn't picking.
Ina kiran layinsa amma baya ɗauka.
Ingabi Dora Chui, matar Johnson Mabiya ce.
About 10 minutes later, I received a phone call from him.
Bayan kamar minti 10 sai na sami kiran waya daga gare shi. Kafin in ce wani abu sai suka amshe wayar. Sai mutumin ya ce idan ba mu aika da kuɗin cikin sa'o'i 24 ba za su kashe mijina.
An kama Johnson da wasu abokan aikinsa guda biyar don neman kuɗin fansa a hannun 'yan aware da ke fafutur kwato 'yancin kai na yankuna biyu na Anglophone da ke magana da harshen Ingilishi a Kamaru. Yayin da iyalinsu suke ƙoƙarin tara kuɗin, sai suka samu labari an kashe Johnson.
I didn't even know what to do. I was just shouting uncontrollably.
Ban san abin da zan yi ba. Ihu kawai nake yi babu ƙaƙƙautawa.
Tarin 'yan aware 'yan Kamaru masu magana da harshen Ingilishi ɗauke da makamai ne jami'an tsaron Kamaru suka kama tun bayan rikicin da ya barke a ƙarshen shekarar 2016. Rikicin ya fara ne da zanga-zangar nuna adawa da abin da mutane da yawa ke gani a matsayin mayar da wasu tsiraru masu amfani da harshen Ingilishi saniyar ware a wannan ƙasa mai amfani da harshen Faransanci.
We started by writing to the government, which failed to respond.
Mun fara ne da rubuta a gwamnati saƙo wadda ta kasa maido da amsa.
Agbo Kobo lauya ne mai magana da harshen Ingilishi wanda ya kasance ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar 2016.
We call for boycotts of courts, we call for school boycotts.
Mun kira da ƙaurace wa kotuna, mun kira da ƙaurace wa makarantu, an gudanar da komai lami lafiya. Babu wani lokaci da muka ba da shawarar a yi tashin hankali.
Gwamnatin Kamarun ta mayar da martani da ƙarfi wanda ya haɗa da duka da tsoratarwa da kama mutane da yawa. Yayin da tashe-tashen hankula ke ƙara ta'azzara a shekarar ta 2017, shugabannin aware na yankin Anglophone sun ayyana 'yancin kai ga abin da suka kira Jamhuriyar Tarayyar Ambazonia. Tun daga wani lokaci ne rikici ya barke. Hatta makarantu ana kai musu hari domin ƙungiyoyin 'yan awaren suna ɗaukar su a matsayin masu baza farfagandar gwamnati. A watan Oktoban 2020 an kashe akalla yara bakwai a wani harin da aka kai a makaranta. Babu dai wanda ya ɗauki alhakin kai harin, amma gwamnati ta zargi mayaƙan 'yan aware da hannu. A yayin da ake ci gaba da tashe-tashe hankula, su ma ƙungiyoyin 'yan bindiga sun yunkuro domin yakar 'yan awaren.
Madalla a gaida Umar Shehu 'yan Leman da fassarar rahoton Blaise Young. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya aka kammala gasar Premier League ta kakan nan, inda aka baiwa Liverpool kofin bana da ta lashe na 20 jimilla, duk da tashi kunnen doki 1-1 Crystal Palace a Anfield. Wadda take ta biyu Arsenal ta je ta doke Southampton da cin 2-1 a St Mary. Manchester City da Chelsea da Newcastle United duk sun samu tikitin buga Champions League a baɗi. Tottenham kuwa tashi ta a gida a hannun Brighton da ci 4-1, inda Manchester United ta yi wa Aston Villa fancilin zuwa Champions League sakamakon doke ta biyu babu ko a Old Trafford. Idan an jima ne Real Madrid za ta gabatar da Xabi Alonso a matakin sabon kociyanta wanda ya mai gurbin Carlo Ancelotti. Shi kuma ɗan ƙasar Italian zai je horar da tawagar Brazil. Alonso tuni ya amince da ƙunshi yarjejeniyar da za ta ƙare a ƙarshen kakar 2028. Mai shekara 43 ya fara aikin jan ragamar bayan Leverkusen a Oktoban 2022 da lashe Bundesliga a karan farko a tarihin ƙungiyar, kuma ba tare da rashin nasara ba a kakar. A jiya ne Union Saint Gilloise ta kawo ƙarshen shekara 90 rabanta da ɗaukar kofin babbar gasar ta mola ta Belgium. Ta yi namijin ƙoƙarin doke Genk da ci 3-1. Hakan ya sa ta kammala kakan na a matakin farko da tazarar maki 3 tsakani da Club Brugge. An kafa ƙungiyar Union Saint Gilloise ranar 1 ga watan Nuwamba 1897, kenan tana shekara 127. Idan na shiga gasar tseren motocin Formula 1 kuwa, direban McLaren Lando Norris ne ya lashe Monaco Grand Prix a jiya. Charles Leclerc ne na biyu da kuma Oscar Piastri matuƙin motar McLaren a mataki na uku. Norris shine kan gaba teburi da tazarar maki 3 tsakani da Piastri. A jiya ka karama Rafael Nadal a French Open, inda abokan hamayyarsa suka mara masa baya da ya da Roger Federer da Novak Djokovic da kuma Andy Murray. An damƙa Nadal zakaran French Open 14 wani kofi na kawa na musamman a filin Philippe Chatrier. Da an ƙasar Spaniya ya yi ritaya ne a bara. A dai gasar ta French Open, wadda take ta ɗaya ƙwallon tennis a duniya, Aryna Sabalenka ta kai zagayen gaba sakamakon yin nasara akan Kamila Rakhimova da cin 6-1 da 6 da babu ko ɗaya.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu Maman Skifa, wanda zai dawo cikin shirin hantsi da cikakkun labarin wasannin. Yanzu kuma kafin mu yi sallama ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata, ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za ne ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba, ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baƙo ba.
To madalla 'yan uwa mata, sai a zagi damtse. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai yadda aka mayar da jaririyar da aka yi wa tiyata a zuciya fagen daga a Gaza, da kuma cutuka 10 mafiya haɗari ga ɗan adam da hanyoyin kauce musu, da kuma yadda rayuka ke salwanta a rikicin manoma da makiyaya a Taraba. A gaida Aisha Sharif Baffa wadda ita ce ta tsara wannan shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku kasance da mu nan da minti 30 cikin shirin hantsi.